Kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da wani application ne wanda zai taimaka muku wajen ɓoye abin da kuke a cikin wayarku. Idan har kuna yin wani abu a cikin wayarku kuma sannan ba kwa so wani ya gani, ko abokin ku ko dai wani ko budurwarka, to ga wata hanya mai kyau wacce za ka iya ɓoye fuskar wayarka lokacin da kake ko chatting ne a Facebook ko chatting ne a WhatsApp. Duk inda yake wani aikin za ka iya ɓoye screen ɗin wayarka, babu wanda zai gani, ko yana ta gefe ko yana ta kusa da wayarka, ko wayarka ma tana hannunsa, to ba zai ga wannan, ba zai ga dukkanin wani saƙo da ka tura ba, kuma sannan ba zai ga fuskar wayar taka ba, dole sai ka cire masa wannan abun. Dan uwa, da fari kar ka manta, idan baka danna subscribe ba, ka danna mana alamar subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Kuma sannan za mu saka muku link ɗin application a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka iya zuwa Play Store ka je ka ɗauki wannan application ɗin. Yau bari mu nuna muku application ɗin kai tsaye. Da ka shigo, da ka shiga cikin application ɗin, kamar ka gama downloading application ɗin, ka shiga cikin application ɗin, da fari ga abin da zai fara nuna maka. Sai nan screen guard. Yauwa, idan kana so application ɗin ya fara aiki, sai ka danna wannan activating screen guard ɗin kamar haka. Zan ba shi permission. Yauwa, gashi nan. Na ba shi permission. Yauwa, gashi nan, yanzu haka ya riga ya fara aiki wannan application ɗin. Nan wajen zan iya rage, zan iya ƙara masa girma, kuma sannan zan iya rage masa. Zan iya saka shi ya haske sosai, zan iya saka shi kuma yayi duhu sosai. Zan iya saka shi kamar haka. Zai kasance kamar haka shine daidai, duk da mutum zai gani, amma dai za ka iya mai da shi haka. To haka shine daidai, za ka je ka danna haka. Yau bayan ka danna haka, za ka iya zuwa kuma ka ƙara dawo da shi kamar haka. In ka taɓa wannan application ɗin, ka shiga cikin application ɗin, to zan fita haka. Kamar yanzu zan shigo cikin WhatsApp kamar haka. Yauwa, in na shigo WhatsApp kamar haka. Yauwa, kai tsaye a ce na shigo nan zan yi chatting kamar haka. Yauwa, kamar da wannan zan yi chatting haka, to kuma bana son kowa ya ga chatting ɗin da muke da shi, bana son kowa ya ga maganar da muke da shi. To kai tsaye zan taɓa wannan alama ce, ko kuma in ce wannan zanen ne na farkon nan. Zan taɓa shi ne kamar haka. In na taɓa shi kamar haka, to kai tsaye ka gani kai tsaye ya ɗauke min shi daga kan screen ɗina, kuma zan iya taɓa haka. Ka gani kai tsaye ya ɗauke min shi daga kan screen ɗina, zan yi dukkan abin da nake so. Amma dai zan iya ƙara taɓa wannan abun, sai in ja shi haka, ka gani yana rufe mun, yana rufe mun, yana rufe mun. Ka gani ya rufe min shi zuwa haka. To zan iya tura duk saƙon da nake son na tura ta hanyar haka. Zan iya riƙe shi domin ya buɗe min iya keyboard ɗin. Yauwa, nan iya abin da yake so ya buɗe maka zai buɗe maka. Kaga mutum ba zai ga komai ba, sai dai ga saƙon da ka tura kai tsaye. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, kuma ka danna mana alamar like a wannan bidiyon. Idan bidiyon ya burge ka kuma sannan ka danna masa alamar like, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode da kallon wannan bidiyon.